Mun gode wa al'umma gudunmawa da suka bamu da goyon baya muka yi wannan. Kuma ina jan hankalin al'umma da ci gaba da ba wannan hukumar goyon baya, ci gaba da ba gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin manufar ita ce ta al'umma. Sannan ga waɗanda suke ganin cewa a fitata daga ofis ya musu zafi, su gane cewa tenure ce. Tenure lokaci ita kanta rayuwar ma tenure ce. Sau da haka shi yasa na zama tare a Rimin Gado, saboda na ji kalaman da al'umma musamman nan suke faɗe, musamman a gwamnati. Duk wanda ya ga laifin gwamnati akan wai tenure ta kare su billahi ya cika mara adalci. Sannan ga wanda suke murna, suke ganin cewar a dama an tare musu wani abu dama, kuma na jan hankalinsu, dama ba muhim ba ne, hukumar ce, hukuma ce, kuma hukuma ce, doka ce ta yi aikinta. Wasu suna ɗaukar abin personal, kamar abin da na faɗa ya faru a baya. To wanda suka ɗauki abin personal, alhamdulillah dai gwargwado kowa ya sani, ba kuma threat nake ba. A handing over da ne, na roƙi afuwa waɗanda na saba, musamman wanda muka yi mu'amala da su. To ina fatan su mun afuwa. Sannan waɗanda ni ma in the course mutum ya saba min, na yafe masa. Amma jan hankalin da zan yi shine, wani bayan nufin ina regretting wasu ayyuka da muka yi wanda wani zai ji ba a yi mai daidai ba. Ba na yi. A kaci kuɗi, an kawo ka, an ɗauke ka, an sa ka a bayan mota mai tinted, an je an kai ka kotu, shikenan sai in ji kunya, sai in ji haushi, sai in ce kaza kaza. No, babu. Sannan ni ban ce kada mutum ya zo kaina ba a matsayin aikin da na yi anti corruption, amma dan uwa kowa ya sani, har ga Allah, in mutum ya ba balla mun gore ya bani, zan karɓa. Aiki ne anti corruption, aiki anti corruption daban, mu daban. So idan kana da problem da graduates, a na ƙwace kayanka, to ka je can gidan ka gani. Da ka je suka ce maka mu ya ɗauka tafi da shi, sai ka to guri na nema. Amma sun ce kayan su na gurin ka, to ka ci gaba da mu'amala da su yanda suke. A kuɗin ka ne aka dode a account, kake ganin cewa a mu yi maka, to yanzu na tafi. In ka je can sun ga dama su buɗe maka, in ma miliyan nawa ne. Mu dai abin da muka sani, mun sauke nauyin al'ummar Kano. Ba wani abu wanda na gamsu da cewa wannan al'umma ka sasu. Misali, an ce an ɗauki naira miliyan 400 a harkar asibiti, ni kuma na san inda an sa ta asibitin Murtala zai save life din mutane da yawa. Na kama ka, na tsare ka, na ce sai kai kaza, sai kai kaza, na yi nawa. Ba za ba wanda zai gama. An ce ba sai magana sun ce ba za ka gama ba, ba za a yaba ba, ko ba za ka mai ba. To abubuwa ka da uku ne, na tuna biyun. To ne koma me ne?
Ba ka iya ba ka gama kuma.
Ba a yawa. To shikenan, mun yi ina ma ni mukum la wajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Mun faɗa, na nemi afuwa al'umma, kuma mun yi abu daidai iya fahimtar mu cewa doka ce. Kuma alhamdulillah, yau duk ɗan Kano kamata ya alfahari da wannan hukumar. A duk Najeriya mun yi resonating, an san mu, mun aika da saƙon da cewar Kanawa fa a tsaye suke akan yaƙi da zalunci, yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma sun yi achieving ɗin abin da yake fit. Kuma yau Lagos State sun kira sunan hukumar irin tamu, Katsina, Bauchi, ina ne, har ta Bauchi ma an cire ta, amma Jigawa da sauransu duk suna da irin wannan dokar. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun yi abin da ya kamata a wannan shekara 10. Mun kuma gode wa al'umma da goyon bayan da suke ba. Kuma na gode wa mai girma Injiniya Abba Kabiru, da shi zan rufe. Wallahi abin da aka yi na goyon baya da toshe kunne da kau da kai da ba da haɗin kai da ba da support da financing din ma ita hukumar ta kai level din da kai, wallahi is unprecedented. Shi yasa muka yi aiki wannan shekara 2n da na dawo. Wallahi aikin da shekara 2n ta yi, aikin da muka yi anti corruption, wanda record din yana nan da cases da muka yi, yayi outweigh din ayyukan da muka yi a shekara, ayyukan da hukumar ta yi tun da aka kirkire ta.